Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu da ɗumi-ɗuminsa na cewa 'yan ƙungiyar Amotekun sun kama 'yan cirani 63 maƙale a cikin motar shanu a garin Ondo. Jami'an hukumar tsaro ta Amotekun reshen jihar Ondo ta kama wata babbar mota a ƙaramar hukumar Akure ta Arewa ɗauke da maza kimanin 63 waɗanda suka fito daga arewacin Najeriya. Baya ga mutanen, an kuma ɗora wa motar shanu da raguna da babura, yayin da mutanen suka ɓoye a cikin dabbobin da kuma baburan, kamar yadda rahoton AID Multimedia Hausa ya rawaito. Haka zalika, rahotanni sun ce mutanen sun yi iƙirarin sun taso daga jihar Gombe suna hanyar zuwa Lagos kafin a tare su a kuma kama su. Direban motar mai suna Salisu Ahmad ya ce suna kan hanyar su ta zuwa Lagos ne, amma ya kasa yin bayani dangane da matasan da ke maƙale a motar. Babban kwamandan Amotekun na jihar Ondo, Chief Adetunji Adeleye, ya ce an kama mutanen ne yayin da ake binciken motar, sannan aka gano ba dabbobi kaɗai da baburai ba ne da ɗauko ba, an cakuɗo su da mutane 63 da babura 10 masu rijista da sunan Yarabawa da wasu 15 marasa rijista da kuma shanu 240. Daman dai ba wannan ne karo na farko ba da ake musgunawa Hausawa ba yayin da suke zuwa cirani a kudancin ƙasar Najeriya. Idan muka yi nazari da duba da yadda 'yan kudancin ƙasar ba su samun musgunawa ko cin mutunci idan suka zo cirani a arewacin ƙasar. Wannan rahoto dai an wallafa shi a shafin Rariya, wanda kuma aka bayyana cewa daga Ahmad Tijjani Ramalan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kuma haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.